Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Da wa nake magana? Ah.
Ala sabba ne.
Mazaje, mazaje.
Monsa ba a cewa.
Monsa. Ala tumfaya, ala tumfaya.
Ba ala tumfaya. Monsa.
Monsa.
Ga. Dawa ta yi nama ne?
Ta yi nama amma sai dai ba yawa. Amma fa gaskiya sai dai ku ringa ankarewa saboda abokan gaba.
To ai mu yanzu ai mu muke ba sa baka ga mu yadda muka yi shigan yan makaranta ba, duk wanda zai zo wucewa zai ɗauka yan makaranta ne, ba a san cewa mu gayan ba ne.
Wallahi tallahi. Ai gyawa kira.
Kai, wannan fa da kake ganin sa fa, so nake idan na same shi a jikin lungu kawai in sara mai sara Allah.
Wannan lakulakun tarkon alkali ya zaka da shi.
Sasani da rana kenan, darari yamma ke.
Yamma haka ne ma an kara abokina dawa dai.
Dawa dai, dawa dai, dawa dai.
Sun cika?
Ya naga kana juye-juye ne?
A sai da ganin hanya.
Me kyan ce ko wallahi.
Kawo shaf shaf.
Yan Libya ce da Allah.
A Ethiopia ce.
Tofa masa yawo. Ko ba Ethiopia ba?
Ethiopia, Ethiopia ce.
Gashi.
A haba. Ta yi kaɗan.
Gashi na ƙara ma. Kai akwai ka da uzuri wallahi.
Ba wani uzuri. Ka san akwai wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
Duk ran da aiki ya kawo mu ta area ku ba ma zuwa kai tsaye. Na farko sai na maka test, na biyu sai na maka waya, na uku kuma na ita ma flashin saboda kasancewa muna kan hanya.
To yanzu me kake so dai?
Ina ganin za ka ba da kuɗin kati.
Kai.
Za ka ba mu na ganin hanya.
Gashi. Amma yallaɓai, ku da kuke samun wannan abu a banza.
Kuma a hannun banzaye ba?
To mu dai ba haka muka ce ba gaskiya, mu dai yanzu mu zo mu ƙara gaba, kaga yadda muka biyo ta nan, to dole mu canja hanya, mu ma ba saje za mu yi ta nan za mu koma. Mu ƙara gaba.
To.
Mai ba sajan ma da ya tsinci kansa a gidan Allah tun ƙarya ne.
Ala tumfaya, ala tumfaya. Ala tumfaya.
Kai da sauran tayi.
Ala tumfaya.
Kai!
Ala tumfaya.
Bai na ce ma akwai sauran lokaci. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Shi ma mai basajan gunmu yake zuwa ya ɗauko. Mu muke gaya masa komai. Hello? Allah ya baka yawan rai sa. A yaran nan da suke sai da kayan mayan nan sun fatan da salo. Dan yanzu ma kayan makaranta suke sawa, amma fa 'yan hannunsa sun san da suwa suke mu'amala. Eh, na gode. Ya musu ta mikiya, ta mikiya. Eh. Kasan ni din ne ba lafiya ba kuma ba lallai in iya abin mutum 10 ne kaɗai.
Za a yi bayani a yanka.
In karɓa a hannunku, in siyan muku, in bi kun kwato kayana.
Eh, zo mu je can. Mu je, mu je, mu je. Mu je. Mu je mana.
Ba ba ne kuma.
Eh, ko me kai? Mu je.
Ranka ne gashi nan.
Yasa. Gashi nan.
Baba, ba ka da labarin cewa nan wajen kan titi ne kuma hanyar wucewar matan aure, komai zai iya faruwa, iya gane maka jikinka, ka taɓa al'adar Hausawa, ka kuma taɓa mutuncin Hausa, ka taɓa daraja da kima ta ɗan Bahaushe?
Ayi haƙuri.
Gaskiya ne yalla.
Ayi haƙuri.
To a magana haƙuri fa babu ita. Ba wai haƙuri za a yi ba. Ina ganin da a zuban mana da mutunci mu Hausawa, gwara mu ɗauki mataki akan al'amarin.
Ƙwarai yasa.
Baka san an hana fitsari a nan ba?
Wallahi ban gani a rubuce ba.
Yanzu na sa kuma yanzu za ta fara aiki kuma yanzu a kanka.
Ƙwarai ko yalla.
Aka ce a saka a mota. To amma wannan al'amari mu nan Hausawa ne ‘yan uwanku.
Mun san daraja ku, mun san kima ku, amma fa dan uwa na cewa ya saka a mota.
Tashi a mota.
A ba za a yi haka ba dan uwa. A ina zuwa.
Ya zo mana da mutunci.
Ba mu na mai mota. Allah ya sa mun ganka.
Ka mana. Ba shi mana. Ba shi na mai.
Ma asiri.
Dankali zan saya na Hausa.
Dankalin Hausa? Hanyar sayan dankali tana da yawa.
Je ka, je ka. Kar ka waigo, kar ka waigo, kar ka waigo, kar ka waigo. Kar ka waigo.
Wai dankali zai saya kuma a hakan ma na Hausa. Ba mota!
Na a yanka ta. Haka to ho. Na gano mai kwan kaza.
A ni fa yau Ibedi zan na kwana.
Na gano fuka-fukin kaza.
Oga, ka biya mun kuɗi a Waza Head.
Mu je kai dai, mu je.
Yaya, ya ake ciki? Kuɗina na zo karɓa. Ya ishe ni wannan je ka dawo. Kawai ki ciro min kuɗi ki irga ki ga ki bani na ƙara gaba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, jiya aka kawo wasu kaya nan na ba da kuɗin hannuna, amma ki haƙuri zan baki.
Haƙuri. Ai ban gan shi ba, ban san shi ba, ban san unguwar da take ba. Kawai malama ki irgo min dukiya ta ki bani in tafi. Dan baki isa ba wallahi, ni fina rai kika yi da zaki ɗauki kuɗi, ni ban da zuciyar da zan je in yi siyayya in gyara kaina sai ke. To wallahi tallahi biki isa ba. Ki je ki irga kuɗi na ki bani su in kama hanya ta in tafi. Ba zai yiwu ba wallahi. Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Ke kin isa me da kaina bokanyar ƙarya in zuba wa da kaina mutunci ki zo ki ce za ki riƙe kuɗi ba za ki bani kuɗi na ba.
Kin ga ba fa na rashin kunya da rashin mutunci kika iya ba, ba zai ki zo har cikin gidana ki min rashin mutunci.
Haka kika ce? Ba za a bayar. Ba za a bayar ba? Za ki ga ba za a bayar ba. Na rantse da Allah baki isa ba, kuma za ki ga abin da zai biyo ba.
Kamar ya ba abin da zai biyo baya, kuɗi kuma an hana.
Za ki ga rashin mutunci.
Ai ki zo kawai gidan mutane ki tada musu hankali. Ƙarfi ya cinye, ba za a ba da ba. Alhajin ma bai isa baranta na ke ki zo kawai ki tada mutane hankali.
Haka kenan. Tankaɗe ake yi, yau an yi daren girki kenan.
Kai. Wai kai ba za ka shigo gida kai sallama ba, sai dai ka yi fito? Irin taka tarbiyyar kenan?
Daɗin duniyar fa. Ai duniya an taiwa mutum daɗi. Sai ya ɗauki kashi ma a matsayin abinci.
Duniya ta yi maka daɗi. Ca aka yi maka idan duniya ta yi maka daɗi, ba gode wa Allah kake ba, sai aka ce ka yi fito? Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi. Dan Allah ka rage wannan shakiyancin naka, saboda wallahi kaga an fara yi da ni a garin nan. In na wuce sai a rinka nuna ni da baki. Yanzu an daina nuna ni da baki, ina wucewa ake cewa da ni wai ga kakar sabo da kaza. Me haka?
Kaka, ina da magana. Rayuwar duniya dai yar a hankali ce. Kuma in kika dakata mutane ko ruwa ba za ki sha a garin nan ba. Kuma al'amarin jama'an nan yanzu ya dagule. Rashawa fa ta auri mutanen garin nan. Samun irin mu kamar mutum 15 ko da a gwamnatin wannan ƙasa ne zai gyara al'amura da dama. Saboda haka, ki ƙara haƙuri, ki daɗa ɗaurewa zuciyarki, kar kuma ki ɗauki abin da zafi. Ina ganin tunda na ɗaure ki a ƙasar nan ba wanda ba zan iya ɗaurewa ba sai dai in ban shigo aikata ba. Kowa dole ya shiga taitayinsa. Wannan ba sabo ba ne. Ta a ɗakin ki saboda yara.
Bako!
Baba.
Kai, ni kanwar uwarka ce ka ɗauko takalmi ka jeho min in kai ɗaki na in ajiye wannan tsumman takalmin zan kai ɗaki na in ajiye. Yi? Bako!
Saboda a area mu nan ne inda aka fi samun masu shan miyagun ƙwayoyi da saidawa. Muna nan area ta ariyar mu a ce nan ne aka fi samun ɓata gari, inda aka fi yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da shaye-shayen tabar wiwi a ce a area ta. Kun ga wannan, it is a great challenge.
Aikin ɗan sanda is a sacrifice. Cewa kun yi alkawari za ku ba da rayuwarku domin kare rayukan mutanen ƙasarku da dukiyoyinsu.
Yes, sir.
Haka muke duk baki ɗaya.
Yes.
Saboda haka dole ne mu tashi tsaye. Mu je mu yaƙi waɗannan ɓata gari, mu kamo su, mu gurfanar da su gaban hukuma. Ku ne 'yan sanda. Mu ne 'yan sanda. Ba kwa so a yi alfahari da mu a cikin wannan jihar, a ce mu ne muka fi yin aiki na tsaftace al'umma. Kun gani ko? Saboda haka do Allah, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu kawo ƙarshen zaman ɓata gari a wannan area tamu. Don mu ma a yi alfahari da mu. Ko ba kwa so a yi alfahari da ku?
Yes, sir.
Wannan shine. To wannan shine magana. Kuma a nan nake so mu tsaya. Saboda haka kowa ya zage dantse ya ba da gudunmuwarsa wajen kawo ƙarshen wannan al'amari. Na gode. Wannan shi ne ƙarshen magana ta.
Hello! Yes, sir.
A zo da su.
Sa.
A gaba sa.
Sa.
Kada Allah kuwa.
In wata ta kare a kunna
Ji na nake a off. Allah off nake. Dala kuwa da shiru. Ni ji na nake a off. A off nake ji na.
Kai dama ai abin da aka haka gari ba shi kake ba.
Amma ni fa ba na gane komai ba ko a makarantar
Kai dama ai karatu aka turo ka amma ba karatun kake ba.
Wallahi ba na gane komai. Wannan ake taran fito bayan class Allah mu basar.
To kai da kake waladun mani da nake rijulun ban yi wannan abu ba.
Kaga hadari can.
Kai na kuwa. Na kuwa na kuwa.
Ɗan ɗalibi ne fa ni. Ɗan makaranta ne.
Kare zo. Ku dakata daga nan, ku dakata daga nan.
Kai, kakka mu rashin kunya fa.
Tunda babu bindiga.
Kaga wannan ana kiran wannan kafar kafin bindiga.
Da kyau kuma.
Ke mana.
Ba ku da mutunci. Dukanku, har kai, har da kai. Mai yanayin tonon asiri.
Rashin kunya. Kamar rashin kunya. Ka gan shi ranka.
A ce shaye-shaye shi za ku mai sana'ar ku.
Oga ba muna biyan return ba.
Kai! Ni za ka yi ƙarya? Da wasu kalaman ka masu babu masu yanayin tonon asiri, ku za sa mota. Kar ku saurari mai zai faɗa muku.
An gama.
Ɗan shaye-shaye ba shi da gaskiya. Ku za sa mota. Kar ku saurari kalaman sa saboda. Kar ku saurari mai zai faɗa muku fa. Ɗan shaye-shaye ba su da gaskiya. Ɗan shaye-shaye ba su da gaskiya. Mu yi ƙoƙari mu. Sai na saka mun abin nan so nake su ji mai zan faɗa. Kar ku saurari kalamansa. Gaskiyar nan shaye-shaye kaɗan ce. Kai! Kar ku saurari kai! Kar kai magana, kar ku saurare shi. Gaskiyar nan shaye-shaye kaɗan ce misali. Mu je, mu je, mu je.
Amsa da hankali kusalo.
Alo shugaba. Da girman kujeranka honorable. Eh to, magana yawa cikin kuɗin da aka ce a ƙara. To shine ina da ɗan wasu matsaloli a gida. Eh haka ne mana. Aba honorable. A sa sunana a ciki. To madalla. Shi kenan, a zan kawo cikin kuɗi.
Zan bayar. To zan kawo. A in Allah zan kawo, don Allah sa sunana. A ba.
Assalamu alaikum.
Da madalla, to na gode. Na gode. Madalla.
Alhaji, ina yini?
Alaikum assalam. Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Eh.
Alhaji, na ga kamar baka gane ni ba ko?
Ya ba sosai ba. Ka san ku 'yan siyasa. Kun zo da yawa mukan ɗan abin nan, amma ni ban gane ki sosai ba.
Ni ce wacce nake zuwa gidanka a matsayin bokanniyan nan.
To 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 to. Eh.
Ba boka ba ce ni. Haɗa baki muka yi da matarka Atika. A zuwan ni boka ce. Mu zo na yi magana akan wannan 'yan sandan nan, jami'an tsaro da ake bincike a gidanka. To babu wani maganar jami'an tsaro. Wannan jami'an tsaron da ka gani a gidanka, to saurayinta ne wanda ka kasa shi, wanda da ya neme ta kafin ka aure ta. Saurayinta ne. Shi ne yake zuwa cikin gidanka suke lalata. Kaga ana maka duka bibbi kenan. Kuma shi yake ingiza ta ta karɓi kuɗaɗe a hannunka ta zo ta bashi ya je ya biya buƙatunsa. To haɗa baki maka yi, ni ba boka ba ce. Kar in je in mutu da zunubi, shine na ce ni kuma yau sai na gaya maka duk abin da yake faruwa, abin da ya tafasa ya ƙone.
Da kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Atika! Atika! Sako, sako, sako.
Na'am, na'am.
So.
Lafiya Alhaji kake kwalla min irin kiran nan?
Batun lahiya ba naki ba ne, batun lahiya babu shi. Ke macuciya ce, azzaluma ce, munafaka. Ya aka yi akan gado na ɗan sanda? Eh, na ƙasashe. Na ƙasashe kika kawo mana akan a gidana. Allah wadaran wannan abin da kika yi mani. Kin cuce ni, ke kin ji daɗi. Kika ɗauko mana boka na ƙarya. Ta sa mana hayaƙin tafarnuwa a hanci. To bari in gaya maki. Duk abin da ke ganin kin take kin yi a daidai, to a banza kika yi shi. Ki je na sake ki.
Ai dama ni wannan ranar nake jira. An gaya maka son ka nake, ai ko yanzu kasuwa ta watsa dan koli ya ci riba, saboda na riga na tattara duk abin da nake so in tattara na yi gaba da su.
To ina riba a gare shi? In tambayi kina yari a kankanuwa sunan ki bazawara. Ko ina kika shiga sunan ki bazawara. Ko an kai ki aka ce za a aura, sai a ce ai bazawara ce. Eh, kuma abin da ke cikin ki wata ɗaya ne, sai kin yi wata 8 zuwa 9 kin haihuwa. Sannan kuma ki yaye, sannan ki aure. Ter tu tu.
To ai in gaya maka ba barin shi zan ba, barar da shi zan.
Sai ko za a ci wuya. Zo ki kama hanya ki tafi inda zaki.
Ko banza kai ma ka wahala ai.
Eh, na wane ki bazaura. Da za ki koma ɗaki, na ce na sake ki kuma kika koma ɗaki. Ki dawo, fito.
Wallahi sai na dubi kayana.
Kaza ai bayani a yanka ba akwai bayani, bijimi ba zai ki huɗa ba.
Wane irin tunani ne da ke kuma wace iriyar ƙwaƙwalwa gare da za ki je ki kaso aurenki saboda ni? Ko an gaya miki da gatari aka sha ni, ko kuma karen hauka ne ya cije ni?
Haba baƙo, don Allah kar ka min haka. Ka manta irin soyayyar da muka yi da kai?
Da muka yi soyayya da ke mun kai su Romeo da Juliet. Hmm?
Don Allah kar ka min haka.
Titanic ma a ruwa suka ƙare. Da kika je kika kaso aurenki, ni ɗan mahaukatan ina ne? Bari in gaya miki, in kika ƙara kira na, ko kika ƙara gani na a hanya, kika mun magana, ko kika ƙara nuna kin san ni. San sabo da kaza baya hana yanka. Zan iya miki sharrin da har duniya ta tashi ba za a daina ganin baƙin ƴan gidanku ba. Ki je ki sake tunani. Ni ma za ki koma gidan mijinki kawai ki koma.